Sunana Abdullahi Musa, wanda aka fi sani da Ministan Bege Unguwa Uku. An haife ni a cikin wannan anguwa mai albarka, wato Anguwa Uku, ƙauyen Alu Ward. Na yi fara firamare na a Gidan Gona Primary School. Daga nan kuma sai na ɗan shiga yanayi na harkar gona domin ƙauye na tafi. Daga nan kuma bayan ɗan wani lokuta na dawo, sai na je ni makarantar Annur Institute, wanda take zaune a Tarauni Senior Secondary School, wanda aka sa mata suna Hidayatul Umma, reshen Hausawa Model. A nan na yi pre, na yi stage 1. Daga nan kuma sai na karɓi transfer na koma Nasir Muhammad Nasir, wanda take Gyaɗi-Gyaɗi. A nan na gama secondary school ɗina ɓangaren Arabic. So daga nan kuma saboda yanayin rayuwa sai na ɗan ajiye karatun a gefe kaɗan, na ci gaba da gwagwarmayar rayuwa haka dai. Kuma shi wannan harka ta yabo, ni dama a cikinsa aka haife ni, a cikinsa na taso. In ma ana gado to gadarsa na yi. So kawai na taso ne na ga ana yi a gidanmu, saboda haka ni ma kawai sai na ɗora a kan abin da na gani ana yi a gidanmu. Kuma alhamdulillahi, daga lokacin da na fara, kamar wasa, kamar wasa, kamar gaske, har Allah ya amsa abin da muke yi. Daga nan tun ma lokacin ana yin amfani da mandiri ne, kafin ma mu kai ga matakin fara yin amfani da mandiri, da baki muke yi. Tun muna yi haka a cikin ɗaki, ƙannena suna amsa min, har abokan ƙannen nawa suka ji abin yana ɗan burge su, haka suke zuwa a amsa tare da su. Daga nan kuma abin ya girma har ta kai ga maƙota da sauran 'yan uwa. Wani lokaci na fito majalisa sai a sa ni in rera a amsa min. Daga nan haka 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 dai har ta kai ga kuma muka fara sha'awa, to me zai hana mu fara sa mandiri a ciki? Shikenan muka fara haɗawa da mandiri, muna yi haka dai, muna jiyar da kanmu daɗi, muna kuma shauƙantar da kanmu, muna kuma ƙarawa junanmu soyayyar Annabi. Bayan haka sannan sai kuma kawai na ga mutane abin ko burge su yake yi, kamar za a yi biki haka ko suna, sai in ga an zo an gayyace mu cewa ana so mu je mu yi yabon Annabi a ƙofar wani gida da ake biki ko suna ko wani babban muhimmin al'amari ko maulidi haka idan lokacinsa ya zo. To daga nan dai haka dai haka dai aka fara yin abun, kuma alhamdulillah abu yana ci gaba, yana ci gaba, har ta kai ga aka samu waɗanda suka ce su sun ji sun gani za su bi ni a ci gaba da harkar yabon nan ka'in da na'in. Kuma alhamdulillah haka muka ci gaba da yi, suna bi na ko ina, duk inda aka kira mu domin mu je mu yabi Annabi muna zuwa tare da su. Aka ware akwai masu buga mandiri, akwai kuma masu yin amshi. Haka dai muke ta yi faɗi tashi faɗi tashi har Allah ya ƙara kawo wani ci gaban. Shikenan muka sayi fiyano a zamanance kenan, kuma muka ci gaba da yi kamar yadda yanzu haka ake gani. In an lura za a ga ga fiyano nan, kuma a baya ga 'yan fadar, alhamdulillah duk masoya Annabi ne, ga kuma dansoshi kamar yadda ake gani yanzu. Alhamdulillah, dalilin da ya sa na zaɓi yabon Annabi, wannan wani abu ne ma'arufan kusan sananne. Duk duniya babu wanda ya cancanta a so shi sama da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Manzon Allah shine kaɗai wanda aka yi umarni da a so shi fiye da yadda ake son rai. Mutum babu abin da ya fi so irin ransa. Yanzu abin a ce ga ɗan wani ɗan abu zai ɗan faru can nan da zai iya wucewa da ran mutum. In wani ya falfala a nan a guje, ina ga duk tsawon gini da mai lokacin da zai tsallake ma bai sani ba. To wai zai haka ne kawai dan yana son ransa ya tseratar da shi. To ana so a so Annabi fiye da haka. To soyayyar Annabi ita ce abin da ta fara jawo ni na ji ina son in ci gaba da yin yabon Annabin. Kamar yadda na faɗa a farko, ni dama wannan harkar gada na yi. To kuma daga nan soyayyar Annabin da shine abin da ya nutsar da ni, na ji kuma ya kamata a faɗaɗa abin domin a gayyato mutane duk su zo a ci gaba a cikin soyayyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da ya jawo hankalina. Kuma yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya fara yi. Allah shi ya fara yabon annabinsa, kana mala'iku suka yabi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sahabbansa da suke tare da shi suka yabe shi. Har wata rana baffan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake cewa Abbasun, wata rana ya shiga shauƙi a daidai lokacin suna tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake cewa, ya Rasulullahi, shin bana yabe ka ba?
Shin ba na yabi wannan kyakkyawar sura da Allah ya maka ba? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yabi duk abin da kake so, zaɓi duk inda ya maka a jikina ya Abbasin ka yaba. Saboda haka a lokacin nan Abbas ya ci gaba da yaban manzon Allah, ya rinƙa rera masa baiti salo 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 salo. Manzon Allah take masa bishara da aljanna. Ba ma shi ba, ya ce duk wanda ya rera irin baitukan nan da kai daga yanzu har tashin alkiyama, shi ma yana tare da kai a cikin aljanna. Kuma mun ji a tarihi akwai wani bawan Allah da ake ce masa Hassanu, shi ma mawaƙi ne tun na jahiliya. Haka ya ci gaba da ko yana yin waƙoƙi irin na jahiliya haka da sauransu. Bayanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsinci kansa sahun kafirai, wanda wannan ta sa ya rinka sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yin yabo na zamba ga manzon Allah. Har yayi wani yabo mai tsananin baƙin ciki ko mai tsananin muni ga musulunci. Manzon Allah ya ce kai Hassani dai jininsa ya halatta kawai. Saboda haka aka bazama domin neman Hassanu a kashe shi. Kamar yadda ruwaya ta zo cewa a kawo shi wajen manzon Allah ko da rai ko ba rai. Shi kuma Hassanu da ya ji haka shine ya yi ƙoƙarin guduwa, sai kuma ya rasa gurin guduwan, saboda ya taɓa annabin annabawa, ya taɓa masoyin Allah, ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ringa duk inda ya shiga sai ya ga kamar gashi nan a gaban manzon Allah, kamar ga nan dakarun manzon Allah za su kama shi. Ya rasa mafita, a ƙarshe ya zaɓi cewa kawai ya zo wajen manzon Allah, duk abin da zai faru kawai ya faru. Saboda haka sai ya samu rawani ya nannaɗe kansa, ya ɓoye kansa, sai iya idanuwansa kaɗai ake gani. Sai ya zo fadar manzon Allah a zuwan kamar matafiyi ne daga ƙauye ko daga nesa. Da ya zo shigo fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya zauna a gaban manzon Allah, sai yake cewa ya Rasulullahi, idan mutum ya maka laifi kuma ya zo ya nemi gafararka, ya gane ya yi laifi kuma ya nemi ka yafe masa, za ka yafe mar? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kuwa zan yafe masa. Sai Hassan ya ƙara cewa duk girman laifin? Manzon Allah ce duk girman laifin da ya min, in dai ni yayi wa ya zo kuma ya nemi gafara, zan gafarta masa. Saboda haka Hassanu sai ya warware wannan rawanin da yake kansa. Sahabbai sai aka ga a Hassanu ne. Aka wasu suka himmato domin a kaddamar masa da umarnin manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce a ku ƙyale shi, ai ya tsira, ai tun da ya ce za a yafe masa kuma na amsa, ai shikenan an yafe masa. Shi kuma Hassanu jin daɗin wannan yafe masan da aka yi, a lokacin ya fara yaban manzon Allah, yana yabansa, yana yabansa, yana yabansa, yana yabansa, har ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire mayafin da yake jikinsa ya rataya wa Hassanu saboda baituka da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So manzon Allah shine wanda ya fi cancanta a yaba duniya da lahira, shine kaɗai kuma wanda ake yabo. So wannan shine dalilin da yasa muka zaɓi musamman masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ni da 'yan fada ta ga munan duka. Alhamdulillah na sami nasarori da yawa da yawa, ba za su ƙididdigu ba saboda yawansu, amma a taƙaice shine na samu nasara ɓangaren samun natsuwa a zuciyata da abin da nake yi. Sannan akwai wata nasara kuma har yanzu aka samu, kamar yadda na faɗa a baya cewa da farko dai a baki kawai muke yi, daga baki kuma har aka sake samun wani dalili ya zo na yanayin yadda jama'a suke son abun, aka ce to me zai hana a sirka da mandiri, shi ma nasara ne, aka sa mandiri ana yi ana yi. Daga nan kuma wani yanayi ya ƙara dawowa, aka zo aka sayi kayan zamani su piano, duk nasara ne. Kuma alhamdulillah na samu haɗin kai na jama'a, musamman abokaina da kuma ƙannena, wanda wasu abubuwan ma nan da ake gani tare da su ne, saboda soyayyarsu da manzon Allah za su yi contribution mai 100, mai 10, mai 1000, haka za a haɗa a haɗa a haɗa, da kuma wasu wanda suke maƙotana da suke sha'awar abin su ma su kawo gudunmuwarsu a haɗa a sai abin da yake na zamani ne domin a inganta abin. So wannan shine irin nasarori da na samu. Kuma alhamdulillah ta dalilin wannan yabon da muke yi, ni ban san ma adadin mutanen da suka yi aure ba, wanda ya zo ta zo wajen yabo shi ma ya zo su haɗu a nan ya ga ko irin yanayin ta zo tana liƙi ko haka dai. Ni ban san adadin dalilin wannan yabon da muke da aka yi aure ba. Kuma alhamdulillah shi ma dalilin haɗa aure nasara ne a rayuwa. Kuma alhamdulillah dalilin wannan yabon ban san adadin mutanen da da shaye-shaye suke yi, wasu ma dai kangararru ne da sauransu, amma saboda ganin yadda ake yin abun kuma yana shauƙantar da mutane, yasa sai su ji su ma me zai hana su zama suna daga cikin waɗanda ake gudanar da wannan aikin alkhairi da su. To da zaran kuma sun shigo sai mu yi ƙoƙari mu nuna musu to abin da suke yi da fa ba shi ba ne, abin da ya fi cancanta shine wanda muke yi yanzu. Alhamdulillah shi ma wannan kuma nasara ne, shiryar da al'umma. Ni dai babban burina shine a ce dalilin wannan yabon da nake yi a samu al'ummai, ba al'umma ba, al'ummai masu yawa Su samu shiriya, su kuma samu wani ko ya zama wani dalili ko nasaba da zai sa a ce al'umma da sun ji yaban kawai su ji suna son manzon Allah, ko da da san da suke masa bai kai yadda ake so ba, to dalilin yaban da nake yi ya zama sun samu ma'ana matakin soyayya su ta kai. So a dangane da dalilin haka ba zan ki ba a ce yau a duniya ana ji na ko duk lokacin da na yi yabo ko ina yabon yana shiga, ba don kuma ba sai don ya isar da saƙon soyayyar manzon Allah ga mutane. So kawai wannan shine. Amma idan dai ba don isar da saƙon soyayyar manzon Allah ba, ba sai kowa ya san ni ba, ba sai an ji ni ba. Ni kaɗai ma idan na yi na gamsar da kaina ya isa. To amma saboda abin ya yalwatu ya zama dalilin da al'umma za su shiryu, so wannan dalilin zan so a ce nan da shekara 5 a ce duk duniya kamar yin alhamdulillah akwai babban mawaƙinmu Fadar Bege, Allah ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sana tare da annabi. An ga irin ijtihadin da ya yi da kuma inda waƙoƙinsa suka shiga. Kuma alhamdulillah dalilin waƙoƙin Fadar Bege jama'a da yawa, wasu ma kafirai ne, musamman Kaduna. Ni na san aƙalla mutum 10 wanda dalilin waƙoƙin Fadar Bege suka shiga musulunci. So ni ma ina so Allah ya min haka ko fiye da shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So wannan shine.
Assalatu wassalamu alaikum ya rasulullahi. Ta karɓi lafiya manzon Allah, zaman ka lafiya da gidan Abdullah, zaman ka lafiya da gidan Aishatu, zaman ka lafiya baban Abdullah, zaman ka lafiya jikan Abdullah, zaman ka lafiya dan Abdullah, ta kawar ka lafiya baban Fatima Zarau, ta kawar ka lafiya kakasan Dausaini. Assalatu wassalamu alaikum ya rasulullahi. Sama ka da rumfar dole, ƙarƙashin kowa sai ya zo, an kai ne mai arziki da duniya ke cinta, ya ke cinta, la ilaha illallah, ka ji annabin da kowa ke neman sa, wuta ta ba.
Allah Ubangiji na, Ubangiji na, kai ne dai Arrahmana, kai ne ka turo annabina, dan ya zamo rahama a gummushi, ka bai wa sirrin zuciyata annabi. Annaba, annaba, annabina, annabina, annabi kai ne ma'aikina, da kai ka gaya mini kalikina, ka ce in yi marbauta a raina, domin shi ne cancanta a marbauta mai tarin tsafta, ina mai neman rabauta. Kama ibada a gun ilahu ya yi ta yana soyayya ta annabi. Kai ne alkhairin halitta, kai ne sarki na annabta, kai ne kuma ka sanar da tsafta, kai ne dai a raina ya annurin zuciyata annabi. Kai ne ka ga Allah a fili, a fili, dan kai ɗaya ne mai dalili, annabi kai ne tun a asali, kai ne a can, kai ne a nan, ka zo a fili dan halitta annabi.
Nura
Kai Hassan na ambace ka, ambatanka, zani muje ni zana bi ka, yadda ka so haka zana maka, sai na saka a baituka na zana ji shauki a zuciyata annabi.
Kaliki gwani zaki Garin ka salatin ka gwargwadon girman kakan. Garin ka salatin ka gwargwadon matsayin kakan. Garin ka salatin ka gwargwadon kadarin kakan. Kawai ka miƙa su